بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Muna wa Allah godiya bisa ga yardarsa da amincewarsa ya gwada mana wannan rana mai albarka, ɗaya daga cikin ranaku na sati, ranar Juma'a, babban kwana cikin kwanaki na sati, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a tsakankanin magariba zuwa isha'i a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratu Daha, aya ta 90 za mu tashi. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin abin da ya faru tsakankanin shi Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'auna, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fir'auna ya yi ta'addanci sosai, ya yi abubuwa da yawa, kuma Allah ya lamunce masa saboda Ubangiji bai son gaugawa ga dukkan lamari. Duk abin da kake yi yana nan yana jiran ka taho za ka isko shi. Da ƙarshe duk abubuwan da ya kai yayi kuma ya wuce. Allah maɗaukakin sarki ya haɗu da shi, zai ga sakamakon abin da ya yi. To Annabi Musa alaihi salam, Allah ya bashi ilmul yaqin, wato ya bashi wani ilimi na yaƙini na cewa mutanen da ya baro ga can suna bautar ɗan maraƙi. Musa Samiriyo ya yi musu wannan wato butun butumi, kuma ya ce wannan shine ubangijin su, su ba ubangiji. To Annabi Haruna alaihi salam shi Annabi Musa ya baro. In ba ku manta ba, a kusan kissa kissa farko farko, Annabi Musa alaihi salam an ce za a tura shi wajen Fir'auna ya masa wa'azi. Ya ce yana jin tsoron Fir'auna da magoya bayanai. Allah ya ce kakka ji tsoro. Da ƙarshe ce to zai tahi, amma yana son a sa mai Harunu ya zamo abokinsa, abokin tahiyarsa, ya zamo wazirinsa. Da ƙarshe Allah ya ce an sa Harunu, an karfafar da shi, abubuwan da ka faruwa suka faru. Manzon Allah Annabi Musa alaihi salam ya kama hanya ya tahi. To yanzu ya tahi har ya yi wa'azi, mutanen da suka yi imani Bani Isra'il, an zo yan sihiri sun zo, ya muzanta su, Allah ya rinjayar da gaskiya akan ƙarya. Annabi Musa ya kwaso wanda suka yi imani sun tsallaka teku, shi kuma Fir'auna da magoya baya ne Allah ya nutsar da su a cikin ruwa, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin Suratu Yunus. To shi Annabi Musa alaihi salam Allah ya kiraye shi ya zo ya amshi wasu allunoni na Attaura domin ya je ya wa mutane wa'azi akan shari'a. Ko da ma su annabawa Allah yana aiko su akan shari'a annabin da ta gabace su. Shi an bambancin ba annabi da manzo. Manzo za a aiko shi akan al'umma gaba ɗaya na wannan gari, zai tattara shari'a, amma kuma shari'a ta shahi iyalinsa. Shi ko ba annabi in aiko shi zai tsaya daga shi sai family din su zai wa wa'azi. Kaga akwai bambancin rasul da kuma nabi. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi, Annabi Musa alaihi salam ya riga ya zo amsan Attaura ko kuma allolin Attaura wajen Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mu wai kai Annabi Musa, misa kai gaugawar tahowa? Sai ya ce Ubangiji na zo saboda kaza, saboda kaza, saboda ya faɗa mu Allah. Sai Allah ya ce to kai sauri ka koma, ga wani abu can ya faru bayan wucewar ka. Musa Samiriyo yayi wani butun butumi na dan maraki, ya ce shine abin bauta, abin bauta ma Ubangiji. Don haka wata shirka bayan Annabi Musa ya wahala ga Fir'auna da kai ya sha, ya tsira, ya tsiro da Bani Isra'ila suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Yanzu kuma ga wani jarabawa can Allah ya yi, Musa Samiriyu ya tara Bani Isra'ila ga da suka yi imani, sannan kuma ya sa sun bauta ma dan mariki, ya ce hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Wannan shine abin bautar ku kuma shine abin bautar Annabi Musa, mantawa na kuka yi. Don haka Annabi Musa alaihi salam yanzu Allah ya bashi labari, amma bai yadda allolin Attaura ba sai da ya zo ya ga abin nan da idanunsa, ya ga abin ilmal yaqin, ya ga abin ainal yaqin, ya ga abin haqqul yaqin, sannan ya ci ma Haruna kwala, kamar yadda za mu ji a cikin Alkur'ani. To wannan duk yana nuna mana cewa lallai annabawa sun zo da shari'a, amma shari'a annabin da ta gabace su. Shine sa fatara ashabul fatara waɗanda aka ɗan yi jinkiri kayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsakankanin doki Annabi Isa zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 600 da yan burbudi. To su waɗannan sun rayu akan shari'a Annabi Isa wanda ya gabata.
Don haka duk addinin da za su yi, suna nan akan addinin Annabi Isa alaihi salam. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune yana ba sahabbansa labari, sai ya ga Umar bin Khattab ya zo da wasu littattafai na Attaura. Ya ce, "Manzo Allah, a karanta mana waɗannan littattafai, a yi muna bayanin su domin mu ma mu gamsu." Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale Umar. Ku diba matsayin Umar bin Khattab. Manzo Allah cewa da azaba za ta jido daga sama, da ba mai tsira sai Umar dan Haddabi. Amma kaga yayi wani abu wanda ya shahi addini, manzon Allah bai da sassauci. In dai ka taba addini, to manzon Allah sa sama bai zai masa komi alaka ce da kai. To da ya zo da waɗannan littattafai na Attaura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Da manzon Allah yake tabbatun Umar bin Khattab, sai da ya bari aka taru, aka ɗauko mambari aka aza, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hudubatul haja, inna alhamdulillah. Bayan ya kare ya ce, "Ya ku jama'a, wai me yasa kuke zo mana da shari'a annabin da ta gabace mu, alhali Allah ya ba mu shari'a yanzu wadda ta soke kowace shari'a sai shari'ar da manzon Allah ya zo da ita? Wallahi da Annabi Musa zai sabko a duniya yanzu, ma wasi'ahu illa tibai, ba abin da zai tsira da shi sai ya bi manzon Allah. To ya kuna da manzon Allah cikin ku, kuka zo muna da wasu littafai na annaban da suka gaba?" Annabi ya ta wa'azi, yayi wa'azi, an ga ya hasala sosai, bai ji daɗin abin da Umar bai yi ba, yace a karanta littafin Attaura a yi musu bayanin abin da kenan shari'a Annabi Musa ba shari'ar manzon Allah ke biyarta ba, a'a, shi karan kai ne Annabi Musa da zai jido da zai zama ƙarƙashin qala Allahu qala Rasulullahi, ma'ana Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Jama'a, mun fahimta ko? To wannan kuma yana nuna muna matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a al'ummar duniya gaba ɗaya. Ko wani annabi Allah zai aiko shi, amma manzon Allah da Allah zai aiko shi sai ce, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira." Ba mu aiko ka face duk duniya gaba ɗaya, annabin duniya kake gaba ɗaya, ba Makka ɗaya ba, ba Laraba ɗaya ba, duk duniya maka aiko ka. Allah ya ce kuma bashiran, kai bushara da aljanna ga wanda ya bi ka, naziran, kai gargaɗi da wuta ga wanda ya saba maka. Kaga manzon Allah duk duniya, amma Annabi Musa bani Isra'ila, Annabi Hudu mutanen Naqatu Salih, annabi wa kowane ba annabi sai a ce ga inda wa'azinka zai tsaya, kuma ga iyakan mutanen da za ka kira a cikin shiyarka, a cikin al'ummarka, banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya nuna muna matsayinsa da kuma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga Allah subhanahu wa ta'ala. To nan Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin abin da shi Harunu ya shiga jarabawa a kansa. Shine yake cewa, "Walaqad qala lahum Harun," haqiqa Harun ya gaya musu, min qablu, gabanin wannan, yake ce musu, "Ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma futintum bihi, haqiqa an fitine ku da shi, wa inna rabbakumur rahman, ubangijin ku mai rahama, fattabi'uni, ku bini, wa adi'u amri, ku yi da'a ga al'amarina." Qalu, sai suka ce, "Lan nabraha alaihi, lan nabraha alaihi, ba zai gushe akan wannan ba, akifina, shina lazimce akan wannan bauta, hatta yarji'a ilaina Musa." Su kan ba su gushewa, suna nan suna bautan wannan dan baraki har sai Annabi Musa alaihi salam ya dawo daga inda Allah madaukakin sarki ya kiraye shi. To kuma kiran Allah madaukakin sarki kira ne wanda ake yin gaugawa. To yanzu nan Annabi Musa alaihi salam, Allah madaukakin sarki ya faɗi abin da Haruna ya yi iyakan nashi wayi, domin Annabi Haruna alaihi salam ya yi wa'azi shi ma, amma Allah bai kaddara suka saurare shi ba. Waɗanda suka bautar ɗan maraki, kaddarorin da suka shiga sun shiga, abin da ya faru ya faru, sun haƙi bari, suka ce sai Annabi Musa ya dawo. To me faru? Qala ya Harun.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Kala, sai Annabi Musa alaihi salam da ya dawo ya ce, "Ya Harunu, ya kai Harunu, ma mana'aka, wai kai Harunu, min hana ka, iz ra'aitahum dallu, lokacin da ka gane su sun ɓace, sun bauta ma dan maraki, kai kana annabin Allah cikin su, min hana ka Allah tattabi'ani, ba za ka bi ne ba ni Annabi Musa, ka gaya musu cewa abin da suka ba daidai ba ne? Afa asaita amri, yanzu zaka saba al'amari na, kana annabin Allah, kaga ana bauta dan maraki ka yi shiru?" Alhali shi Annabi Haruna ya iya kana shi, mutum bai iya komi sai dai yayi wa'azi. Wa ma ala rasul illa al balag. Dan manzo dan aike bai iya komi, bai iya shirye da kowa sai mi sai i da sako. Inda ba annabi na iya da shiryar da kowa, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai kawunsa da aka ce ma Abu Talib. Hadisi na cikin Sahih Muslim. Ya kamu da rashin lafiya mai tsanani. Manzon Allah sai sama ya ce masa sahabbai, "Ku tashi ku rake ni in je in ga kawuna," kanin mahaifinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya zo ya cima masu jinyarsa, akwai Abu Jahal, akwai manyan manyan kafirai suna kewaye da shi ana hira. Manzon Allah da shigowa ta ya ce, "Ya ammu, qul la ilaha illallah kalimatun uhaju laka biha inda Allah yawmal qiyamah." Ya kai ƙaho da kawai kalmar shahada, kalma ce wadda zan tsaya ma da ita ga Allah ranar tashi alkiyama, in ce Allah ka faɗi kalmar shahada, Allah ya bani cetonka. Abu Talib yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tallata mai wannan kalmar shahada.
Su kuma kafirai su Abu Jahal da sauran manyan-manyan arnan Makka da suke tare suna cewa atargabu an millati Abdul Muttalib, yanzu rasuwa za ka yi ka bar addinin kakanni ka shiga addinin matashi, yanzu ka mutu ka yi raki, alhali ba mu taɓa sanin ka da raki ba. Manzo Allah yana qul la ilaha illa, ce kal la ilaha illallah kalimatan uhaju laka biha indallah, kalima ce wadda zan tsaya maka hujja da ita a wajen Allah. Su ko suna cewa yanzu barin addinin kakanni da kai ka shiga addinin matashi. Sai ya kalli manzon Allah ya ce falawulal malama, ya ce manzon Allah ba don ka a zargan ba, ba don ka a ce na kasa ba, wallahi da na faɗi wannan kalimar shahada don in horanta maka rai, amma ba zan faɗi ta ba. Yana faɗin wannan magana Allah ya masa rasuwa. Kaga Allah bai kaddaro ya mutu da kalimar shahada ba. Kuma haka manzo sa sama ya ce bai gushe shi na roƙon mai Allah gafara matuƙar ba a hana shi ba. Allah ya kawo ayoyi da yawa cewa bai kamata wanda ya mutu yana shirka ba mutum ya roƙon masa gafara. Manzon Allah sai ya bari, amma ya roƙi Allah ya ɗauke masa azaba. Allah ya ɗauke masa azaba, za a yi masa azaba mafi sauƙi cikin azabar da aka wa al'ummar duniya. Wace azaba ce an mafi sauƙi? Shine za a sanya masa hular kwano, a sanya masa takalmin kwano, a sanya masa wandon kwano, a sanya masa rigar kwano, dukkaninsu na wuta ne. Duk duniya gaba ɗaya ba wanda aka wa azaba mai sauƙi iri ne shi, ko duk duniya yana ganin babu wanda aka wa azaba mai tsanani irinsa. Sannan za a kawo shi bakin ƙofar wuta a aje don ranar Attanin har sai wani sati, kamar yadda hadisi ya nuna a cikin Sahih Muslim. Wannan kun ga yana nuna muna an yi masa azaba mai sassabci yake gani, shi ko yana ganin duk duniya ba wanda an kawo azaba mai tsanani irinsa. Allah ya kare mu. An ce an yi ma taggo na wuta, an yi ma riga ta wuta, an yi ma hular kwano ta wuta, an yi ma takalmin kwano. Ina sauƙi? Babu sauƙi. Amma kuma sauƙi ne aka yi masa saboda manzo sa sama ya nemi Allah ka sassabta masa. To Allah ya kare mu daga wuta. To Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya ga abin da ke faruwa, ya ce ma Haruna, me yasa baka hana su ba? Me yasa baka hana su ba akan wannan shirka da gagga suna yi? Me ya ce mai?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Kala sai annabi Harunu yana faɗin uzuri ne ga ɗan uwansa, ya ce yamnal umma, yamna umma, ya kai ɗan ɗan mama, wato ya kai ɗan uwa na ɓangaren uwa, la ta khuz bi lihiyati, kada ka riƙi geme na, wala bi ra'asi, kada ka riƙi gashin kaina, inni khashitu an taqula, ni ina jin tsoron an taqula farraqta baina bani Isra'ila, ka ce na raba tsakankanin bani Isra'ila, walam tarqub qawli, kuma ba su tsare zance na ba, na yi musu magana su babbauta ma wani Allah sun kiya. To kada ka riƙi geme na ka ja, don an ce da zuwa ne geme ne ya kama ya riƙa gashin kai ne ya haɗe wuri guda. Kuma ga ba annabi Musa kun san ƙarhi garewa, ƙarhi ga annabi Musa alaihi salam yana cikin annaban da Allah ya ba ƙarhi sosai ne, ya taɓa marin mala'iki mutuwa. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Mala'iki mutuwa ya zo ɗiban rayuwa ce, manzo Allah na ba mu labari, sai ya zo ya sallama, annabi Musa ya zo ya ce a mala'iki me yake ciki? Sai ya ce Allah ya aiko ne ɗibi, ya ce ƙarabo, yana ƙarabo sai ya kihe shi mari, sai da haure ne ya faɗi. Mala'iki mutuwa sai banka da gudu ya wajen Allah, ya faɗi ya sujuda, ya ce ubangiji kaga abin da ya faru ga annabi Allah, na zo ɗiban rayuwa ce ya kihe ni mari. Sai ce eh na gani, sake dawo mai, ka ce mai mi yake so a yi masa, ni ubangiji na ba shi dama ya samu ragon da ya kowane gashi a cikin al'umma, ya aza tafin hannu ne ga gashin ragon nan, duk inda hannu ne ya taba ko wani gashi kwara guda na bashi yawancin rai shekara guda. Shikenan annabi Musa alaihi salam yana zaune kuma sai ga mala'ikin da ya ce ka dawo, ya ce na dawo. Sai ce to ya kun kai da Allah? Sai ce Allah ya ce a faɗa maka ka dibi rago wanda ya kowane gashi, ka aza hannunka saman wannan gashin rago, duk inda tafin hannunka ya taba, ni ubangiji ya ce a gaya ma ya baka gashin nan kwara guda shekara guda, adadin gashin nan gaba ɗaya sai sun kare zaka mutuwa. Sai annabi Musa alaihi salam ya ce mala'ikin mutuwa, to in lokaci ya yawa, sai ce in dawo ni da kamara ni zan ɗiba rayuwa. Sai ce to ka ci gaba da aiki don na san lokaci zai kullu atin atin, duk abin da an ka ɗiba mu adadi wallahi zai zo. To kaga Allah naje wallan tana mu da shekara 60 70, amma cikin shekaru 60 daga 70 ganin haka gaba ɗaya an baka dukkan shekaru na. An ce wata mata ta zo wajen annabi Musa alaihi salam, ta ce ma annabi Musa ka roƙan mini Allah ya kashe mini ɗaya ɗa yana ɗan ƙarami bai balaga ba shekara 300. To shine sai annabi Musa alaihi salam tana ta kuka, ita tana ganin yaron bai balaga ba ya yi saurin mutuwa shekara ce 300. Sai annabi Musa alaihi salam ya bushe da dariya ya ce ah ke ɓoye Allah ya yi saurin rasuwa? Ta ce ƙwarai, ƙaramin yaro, ai Allah ya kamata shi kai shi 600 ko 700 haka ko ya tun ya 1000.
Sai annabi Musa ya ce je ki hankuri ɓoye Allah, lokaci ne yayi ba in mutum ya mutu bai dawo, amma ki je ki hankuri, akwai wata al'umma da za a yi manyan manyan su tsohin su masu tahiya tsohi, wannan huska ta koma kawancincin shine masu 70 zuwa 80, 60, 70 zuwa 80 kaɗan ne ke tsallake su. Sai dai ta ce mutane ne ce ƙwarai ko kuma Allah ya hitso wannan al'umma da wagga al'umma da nake ciki nake rayuwa da ita. Wannan kun ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah manzo Allah yake cewa duk wanda ya shekara 60 zuwa 70 bai bi Allah ba, Allah bai karɓa uzurin sa ranar tashin alkiyama. Uzuri wanda Allah zai kawo, a'adhara Allahu ila imri'in alladhi balaga umruhu alladhi akhara umruhu 60 ila 70. Allah ya yanke karɓa uzuri zuwa ga mutumin da ya ba shekara 60 zuwa 70 bai bi Allah ba, Allah ya yanke uzuri bai karɓa uzurin sa ranar alkiyama sai ya ƙone shi. Allah ya kare. To mutai mallan. Mun kare.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
To shi akwai wani mutum da aka ce Samiriyu, Musa Samiriyu. Musa Samiriyu akwai kissoshi da yawa nashi. Amma dai kissa wadda kila za mu dan kawowa wadda take da munasaba da asar daga Abdullahi dan Abbas, ita ce Musa Samiriyu mala'iki Jibrilu shi ya rene shi. Shi ya kula da shi, ya kula da shi sosai har ya tashi. To mafi yawa Annabi Musa alaihi salam in zai yi tahiya saman abin hawa, to dokin da Annabi Musa yake hawa ko takon shi Annabi Musa alaihi salam, Musa Samiru yana kula, duk ya taka yana kula, sai ya ɗibi wannan ƙasar ta wannan ba annabi ko wannan doki ko wannan ƙasar ta mala'iki Jibrilu sai ya ɓoye ta ya aje ta. To shi na da shi Annabi Musa ya dawo ya ga shi Musa Samiru shi ya ɗauko ya yi duroyin ɗin butun butumi na shanuwa, sannan kuma ya sami wasu 'yan lasfikoki sai shanuwan nan ko kuma raƙe na yana gogo kamar yadda nagge ko kuma shanuwa ke wannan kuka. To sai Annabi Musa alaihi salam sai ya koma mashi Musa Samiru ɗin da ya halaka wani Isra'il, yake tambaya ce ya an kai ya haɗa waɗanga abubuwa har yayi wanga sihiri. Ƙala sai Annabi Musa ya ce fa ma haɗa buka ya Samiri, shin wai kai Musa Samiri menene labarinka? Ƙala sai ya ce basurtu bi ma lam yabsuru bihi, na yi duba ga abin da ba su yi duba ba, na dibi wani abu wanda ba su gani ba. Fa qabattu sai ni jimko qabdatan jimkowa min atharir rasul, daga sawun manzanni inda suke wucewa ko kuma annabawan da Allah ke aikowa. Fa nabastuha sai ni ɗebo sai ni watsa ta, da ni watsa ta ni ɗai wani ɗan dabo ni ɗai wani ɗan sihiri ni kawo wasu abubuwa ni hahaɗa da wasu me yake da suna zanna ni hoto na butun butumi na shanuwa. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, haka rayuwata ta ƙawata mini, ba wani ya koya mini ba, ni wanga doroyin ni nice musu su bauta mai su babbautan ubangijin Annabi Musa alaihi salam. Me ce mai?
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه آكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
To yanzu Annabi Musa ya hasala domin shi Musa Samiru bai yi adalci ba, bai kyauta ba. An tsirar da shi daga makircin Fir'auna da halakawa da Fir'auna ya shirya zai tsire su, zai musu kaza, zai an tsiro bani Isra'ila sun tsallako da su. Fir'auna da magoya bayan an gulbantar da su, an nutsar da su cikin ruwa. To yanzu Annabi Musa ya zo ya amso shari'a wanda zai zo ya karantar da mutane, shi ko ya zo ya musu buduroyin din butun butumi ya ce musu shine ubangiji. To Annabi Musa ya hasala ga addu'ar da yi. Kala sai Annabi Musa ya ce fazhab tahi, kai Musa Sabilu ka hita cikin wannan tawaga ka kama hanya ka tahi. Fa inna laka fil hayati, lalle kana da rayuwa, zaka dan daɗe cikin rayuwa, an ta kula la misasa, duk abin da ka taba bai albarka. To nan kalimar la misasa, wato in ya taɓe ka baka albarka, in ka taɓai bai albarka.
Shi karan kai ne ko magana yayi maka, magana Allah bai sa mata albarka. Wannan shine fahimta Ibn Kathir. Ya kawo maganganu da ya kusan rabin shahi game da an taqula la misas. Wa inna laka maw'idan, kuma ka tahi kana da alƙawali, lan tukhlafa, wanda alƙawali nan ba za a saba maka ba har zuwa lokacin rasuwarka. Ka tahi ka yi rayuwa har lokacin da adadin da Allah ya ɗebo ma na mutuwa ka mutu, amma za ka haɗu da azabu Allah. Wanzur, ka yi dibi, ila ilahika alladhi zalta alaihi akifa, zuwa ga ubangijinka wanda ya lazimta maka ka bauta masa. Ka dibi ubangijinka ka ƙi bauta masa. Wanga Allah da kai, lanuharrikanna, wallahi za mu ƙone shi, summa lanansifannahu fil yammi nasfa, sa'annan za mu sheke shi a cikin teku shekewa. Wato wannan butun butumi za mu hasa wuta mu ƙone shi, mu ɗauki tukatai mu kai cikin teku mu sheke, saboda ba abin bauta. Abin bautar ku Allahu Allah, abin bautar ku shi kadai shine ubangiji, allazi la ilaha illa huwa, wannan da ba abin bauta da gaskiya sai shi. Wasi'a kulla shay'in ilma, ilimin Allah ya lalwanci dukkan komai. To nan kaga Annabi Musa alaihi salam ya kare magana, shi dai wanga mutum mutumi za a ƙone shi, za a ƙone shi kuma a sheke shi. Sannan ya jawo musu hankali akan tauhidi, saboda ma ubangiji shi kadai, wanda bai wanda ka kaza, wanda kaza. Sannan ilimi ne ya lalwanci dukkan komai, duk abin da kuke yi yana sani. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba wani mutum wanda zai hurta magana face gaba gare sa akwai raqibun atidun, mala'iki mai tsananin kula, mai tsananin reno. Wannan shi aka ce ma raqibun atidun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mi?
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Allah madaukakin sarki ya ce kazalika, kamar haka, na qussu alaika, muna ba da labari gare ka ya manzon Allah, min anba'i ma qad sabaqa, daga labarin abin da ya gabata. Domin wanga abin da ya faru da Annabi Musa da shi Annabi Harun da Musa Samiri da Fir'auna, manzon Allah bai nan. Manzon Allah sa sama ba aiko shi ba. Amma Allah ce kamar haka muke ba da wannan kissa gare ka. Wa qad atainaka min ladunna dhikra, hakika mun zo maka da ambato daga wajenmu. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zo da an ambace ka har zuwa ran tashi alkiyama. Ko ambaci Allah sai ya ambace ka. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya baka wannan kissa, baka tare lokacin da abin ya faru. Allah ya baka wannan kissa don ka karanta da al'umma ka ga tana ana ta yadawa ila yawmil qiyamah. Man arada anhu.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Na'am, halidina fiha.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة هملا.
To man a'rada, wanda ya kauda kai, anhu, game da wannan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zikiri, ya kauda kai game da wato ambaton Allah, fa walam man arada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, haqiqa zai ɗauki zunubi ne ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya kauda kai ne daga ambaton Allah, to yana da zunubi babba wanda da shi zai na ranar tashin alkiyama. Khalidina fihi, kuma zai dawwama cikin wannan zunubi. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, abin da ya ɗauka a ranar tashin alkiyama yayi muni na zunubi. Allah ya kare mu. Da zo cikin hudubar da muke yi na Juma'a mun karanta kissoshi da yawa na adadin mutanen da Allah madaukakin sarki zai zuwa da littafansu na zunubi da kuma aikinsu na alkhairi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, wannan aiki za a auna saman abin awa sikeli. In aka aza wannan abin awo na sikeli, aiki ne na ƙwarai ya rinjaye mugun aiki ne, fa ulaika alladhina fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne suka samu babban rabo, Allah ka samu na cikin su. Amma wa man khaffan mawazinuhu, wanda aikin sa ya sako sako, aka auna aikin sa na ƙwarai, aka ce mugun aikin sa shi yayi yawa, shan giya, zina, ƙarya, liwaɗi, caca, zunubi ne, yayi aiki ne na ƙwarai, yayi nafila ce, yayi azumma ne, yayi sadar da zumunta, yayi aikin alkhairin sa. So Allah madaukakin sarki ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, waɗannan su ne suka yi hasara kawunan su, a cikin jahannama za su dawwama. Allah ka kare mu. To sai malamai suka kawo hadisin Muslim wanda manzo sa sama ya ce za a zo da wani mutum ran tashin alkiyama, shina da fayil fayil na zunubi, fayil kusan 99, ko wani fayil guda iyaka ganin ka, da an buɗe shi zunubi ne iyaka ganin ka maddal basar. Manzon Allah sa sama ya ce a aza fayil guda sajalla, ko da aka aza sikeli sai ya kama karkata, a rubuta yana da zunubi miliyan kaza, a aza a ɗauko fayil, sai an kawo fayil fayil kusan 99. Bayan an kare sai a zo da aiki ne wanda ya aikata na ƙwarai, aiki kwara guda ne, shine yana da kalimar shahada, kamar hadisin bitaka, yana da kalimar shahada, za a zo da ita. Wannan kalimar shahada ita ce za a zo a ita matsayin ATM. Wanga ATM ɗin da haka zuwa kuɗi, za a zo da shi sai a aza saman sikeli, a aza waɗancan fayil fayil ɗin 99. Manzo Allah ce malat bihin la ilaha illallah, sai la Ilaha illallah ta rinjaye waɗancan zunubai, sanadiyyar ya taɓa kalmar shahada har ya mutu bai yi wani abu wanda ke walwale ta ba. Haka wannan kenan yana nuna mana tsare kalmar shahada da shigar da ita cikin shirka yana sa ko da mutum ya aikata zunubi, in ya tuba, Allah madaukakin sarki ya sa wannan kalmar shahada ta amfane shi a ran tashi alkiyama. To shine Allah ke bamu labari nan, duk wanda ya ɗau zunubi zai zo da wannan zunubi a ran tashi alkiyama saman wuyansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a zo da abin awo guda biyu gehen dama, wa nada'ul mawazin lil qist li yawmil qiyama, za a zo da abin awo na adalci ranar tashin alkiyama. Sai Allah ce fala tuzlamu nafsun shay'an, ba wata rayuwa wadda za a zalunta komai. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce in kai aiki kwatankwacin ƙwayar burburwa ta ƙwarai, Allah ce za mu zo da ita kuma mu za mu wa bawa hisabi a ran tashin alkiyama. To don haka an zo, Allah zai auna abin awo. In ka auna abin awo nan aka aikin ka na ƙwarai ya yi mugun aiki, alhamdulillah, ko da ma aiki ake so. Idan kuma an ga aikin ka na ƙwarai ya yi daidai da mugun aiki, ka yi ibada karɓaɓɓa a wajen Allah shekara 40, cikin shekara 40 ɗin nan an samu 20 kayi tsaya, 20 kayi ka bi Allah. To amma ga aikin ka na ƙwarai, ga mugun aiki, duk sun yi daidai. Waɗannan su ne ake masu habul arab, baka cikin aljanna, baka cikin wuta. Sai a ka saman wani duci. Wannan duci shine tsakankanin wuta da aljanna. Wannan idan yan wuta suka ji zahi suka yi hargowa, zahin zai dan ma. Yan aljanna idan suka ji sanyi, Allah gare mu, yan aljanna idan suka ji sanyi kuma suka dan ji daɗi, suna wa mutane waɗanda suke zo don arab, wannan sai su kama musu gwalo, kuma sanyin zai buge ka. Haka dai aikin ka na ƙwarai da mugun aiki, wannan shi aka ce ma arab. Da ƙarshe za su kama wa Allah hadanci: Allah, kaga abin da muka yi, Allah, ga 'yan aljanna suna muna gwalo, ga 'yan wuta kuma Allah ka sa su, kuma mu san matsayin mu ba. Da ƙarshe sai Allah ce udkhulul jannata antum, ku shiga aljanna ku da iyalin ku. Sai a sa su, amma dai bayan sun wahala. Allah ya kare mu. To shine sai aka son koyo shi aikin ka na ƙwarai ya kasance ya rinjayi mugun aikin ka. Koyo shi aikin ka na ƙwarai ya kasance kada a zo a yi 50-50, sabon Allah gashi yayi daidai, shi kuma aikin ƙwarai yayi daidai. To yan zo kuma sai an dan wahala kayan a shiga aljanna. Allah ya kare mu. Yawma yanfahu fi suri.
يوم ينفخ في الصور.
Na'am.
ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Allah ya ce yau ranar tashin alkiyama nufiha fi suri, za mu yi hura ƙaho, za a sa mala'iki Israfilu ya busa ƙaho. Manzon Allah ya faɗi cikin hadisi cewa mala'iki Israfilu ya kara ƙaho ga baki dai, jiran da yake ya bashi umarni ya busa shi. Yanzu mala'iki Israfilu ƙahon na ga baki ne, in ji manzon Allah. Shekara 1440 da wani abu, ƙahon na ga bakin mala'iki Israfilu, jiran da yake ya bashi umarni ya busa shi. Kuma busa ba irin busa mabusa na ba, busa wasu kalmomi ne yake faɗi: ya ku kasusuwan da suka dudduge, ya suna, ya ku naman da ya rube, ya ku jijiyoyin da suka caccage, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ku koma zuwa ga ubangijin ku gaba ɗaya. Wannan maganar da yayi, za a ga gaba ɗaya kowa ya tashi cikin kabari. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. Waɗanda ba su mutu ba, busan nan shi zai sa su suma, kamar yadda Allah ya ce fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk wanda a sama da wanda a ƙasa, in yayi bushi na farko guda, duk kowa zai mutu, in ji manzon Allah. Babu wanda zai rai. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To za a yi busa ƙaho, in ji Allah subhanahu wataala, ya ce wa nahshurul mujrimina, za mu tayar da masu sabon Allah yawma izin, wannan yini, zurka, idanunsu sun fi fito jajjaye. Duk mai sabon Allah ya mutu bai tuba ba, zai ranar tashin alkiyama aka busa ƙaho, Allah ce za mu tayar da idanu ne zurka, suna jajjaye gaba ɗaya, da gani an ga mai laifi. Mi zai faruwa?
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
To suna tattaunawa tsakankanin, suna cewa kai, ai mu kila zaman ganin muka cikin kabari ba mu zauna ba iyaka kwana 10 na muka yi. Wasu ce a'a wala rabin yini, wasu ce awa guda, saboda bala'in tashin alkiyama ya sa sun manta da adadin kwanakin da suka yi cikin kabari. Nahnu alamu.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثالهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ce nahnu a'lamu, Allah ce mu muka hisani bima yaquluna, ga abin da suke faɗi. Allah ce mu muka sanin duk abin da suke faɗi. Iz yaqulu amsaluhum, lokacin da mafifitan su ke cewa ɗariƙatan ire-iren su waɗanda ke faɗi akan hanya, illa bistum illa yawma, suna cewa ai mu ba mu zauna ba face yini ko rabin yini. Nan duniya ai an tatar da mutane, kamar Suratul Baqara, Allah ya ba mu labari an tadda mutum kusan biyar cikin Suratul Baqara, kuma sun tashi, wani an tambaye shi kwana nawa yayi, kamar irin kissa Uzairu, an tambaye shi kwana nawa yayi, ce labistu yawman aw ba'da yawmin, kila na kwana yini ko rabin yini, alhali kuma shekara 1000 yayi wannan wuri.
Ai shekara 100 yayi, balla bisa mi'ata am, ya shekara 100 wannan wuri. To haka ya tashin alkiyama yake, in an tashe sai su ce ai ba ku zauna ba face illa bistum illa yawma. Wa yasalunaka anil jibal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Wai su sahabbai duk abin da ba su sani ba zuwa suka yi su yi tambaya, kuma shi ya ka'ida. Wa yas'al ulama, in ji mai ahadari ko ya tambayi malamai. In baka sani ba ka tambayi malamai su waye. Sai ya ce wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da masu biye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga su yanzu hadda game da duwatsu suke yi. Wai wa yasalunaka, suna tambaya ka anil jibali, game da duce. Faƙul, ka ce musu, yansifuha rabbi nasfa, ubangiji zai narke su narkewa. Duwatsu ɗin ga ya zo tashi alƙiyama kowa ya zo. To su duwatsu irin dutsen Zuba, irin dutsen Kwatarkwashi, irin dutsen Uhudu, Jabal Rumat, manyan manyan duwatsu na duniya, wai ya za a yi ranar alƙiyama su gobe a matsayin su? Sai Allah madaukakin sarki ya ce ubangijinka ya ce a gaya muku ku masu tambayar duci, ranar alƙiyama Allah zai narke su narkewa. Me zai faruwa?
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Fa yazruha, sai Allah ya bar duwatsu nan ƙa'an su zamo hako, safsafan su zamo narkakku hilallaki, la tara fiha iwajan wala amta, ba ha ganin tudu kuma ba ha ganin rahi. Za a narke duwatsun nan gaba ɗaya, a sheke su, a rede su, ba ha ganin kwazazzabo, ba ha ganin rahi. Allah ya gyara duniya. Waga ƙasa sai a naɗe ta, sai a kawo ƙasa da ba a taɓa saba ma Allah ba, sai a yi hisabi samanta. Sai Allah ya ce mi?
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yau mai izin, wannan yini na tashin alkiyama, yattabi'una, mutane za su bi da'iya, mai kira. Yattabi'una da'iya, za su kira, za su bi wani mai kira, mala'ikin nan da ke busa ƙaho. In ya busa ƙaho za a bi. Mutanen gabas za su haɗu da na yamma, na yamma su haɗu da na kudu, na kudu su haɗu da na arewa. Babu wanda ya san inda za ana, kuma kowa bai tsayawa saboda tashin hankalin da busa kahon yayi. Kowa zai haɗu. Wannan yini ne ƙaramin yaro zai koma tsoho yayi hurhura. Wannan yini ne mace mai ciki za ta haye ciki ba ta san ciwon naƙuda ba. Wannan yini ne ƙaramin yaron da ake ba nono zai saki nonon ya girma. Wannan yini ne da uwa ba ta son ta ga ɗanta, ɗa bai son ya ga uwarsa, uba bai son ya ga ɗiyansa, kowa bai son ganin wani. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Wannan yini kowane mutum al'amarinsa ya ishe shi. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. To wannan yini na Allah madaukakin sarki ce mutane za su bi wani mala'iki mai kira, la iwaja lahu. Wannan kiran babu karkacewa, babu boyewa, babu laɓewa, babu shiga wata kwarkwada. A kiran da an busa kowa zai kama hanya ya isa wannan kotu ta Allah subhanahu wataala don an hisabi. Sai Allah ya ce wa khashi'atil aswatu lirrahman, saututtuka sun kaskantar da kansu ga Allah, kowa yayi cu, fala tasma'u illa hamsa, baka jin komai sai takun mutane dim dim, an kama hanya za ana lahira, babu wanda ya san za ana, babu wanda ya san inda za ana, kuma ba a tsayawa saboda bala'in tashin alkiyama. Yawma izin la tanfa'u shafa'a.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yau mai izin, wannan yini na tashin alkiyama, Allah ya ce la tanfa'u shafa'a, ceto baya amfani. Ceto wanda na kafirai ba ceto na musulmai ba. Manzo sa sama ya faɗi cewa lallai Allah zai ba da ceto ga mutanen kirki cikin annabawa da maharatan alkur'ani da shahidai da mutanen kirki, Allah zai ba da ceto. To amma wanda yake kafiri Allah bai ba shi ceto. To wannan ceto da kafirai suka riya, Allah ya ce bai amfani a ranar tashin alkiyama, illa man azina lahu rahman, sai wanda Allah mai rahama yawa izini. Allah ka samu na cikin su. Wa radiya lahu qawla, kuma Allah ya yarda da zancen zakai. In zaka magana gaba ga Allah, zaka nemi ceton wane, Allah ya baka dama ka nemi ceton, sai ka ceci wanda Allah ya ce ka ceta, to shine ceton zai amfani. Allah ka samu na cikin su. Ya alam ma baina aidihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ya alamu, Allah yana sane da ma baina aidihim, abin da a tsakankanin mutane, abin da suka yi gaban su, wa ma khalfahum, Allah yana sane da abin da suka yi bayan su wanda za su yi nan gaba kaɗan. Wala yuhiduna bihi ilma, ba su iya kewaye ilimi zuwa Allah subhanahu wataala. Ilimin Allah babu mai iya kewaye shi, amma shi Allah ilimi ne ya kewaye mu gaba ɗaya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna, ka shahe kuskure dan a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.